Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 9, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects yake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana jin ƙarar motar shi ta fito riƙe da gyale a hannunta da kuma takalmi mai tsini. Yiwa direban gidan magana ta yi, da saurin shi ya taho, ya durƙusa a gabanta ya ce, "Hajiya, mota za ki shiga?" Ya ta ce, daga nan ta shige mota suka nufi Bakwar Park, wato unguwar su Momi. Murna take sosai kamar mai shirin tafiya aji. Suna isowa kusa da gate ɗin direba ya fara hon. Mai gadi ne je buɗe mai, daga nan suka kutsa ciki. Suna sauka ta ruga cikin gidan da gudu. Turis ta yi ganin Humaid zaune yana cin farfesu. Zaro ido ta yi tana jujjuya shi, shi kuwa ya kamar bai ganta ba. Bakan shi ta yi ta shige bedroom ɗin Momi da gudu. Samun Momi ta yi ta fito daga wanka. Da gudu ta je ta rungume Momi, sai kuma ta fara kuka. Momi da take murna sai kuma annurin fuskar ta ya disashe kasancewar ta ga Khadija na kuka. Janyo ta Momi ta yi zuwa bakin gado. Bayan sun zauna ne Momi take tambayar ta tare suka zo da Humaid ne. Saboda ta ga Humaid ɗin bai daɗe da zuwa ba, Khadija ta share hawayenta ta ce, "Momi, babu komai, kawai farin cikin ganin ki ne." Ba da Momi ta yarda ba ta ce, "To ni ma na yi farin ciki da ganin ki, my daughter, sai dai na ga kin rame sosai, ko dai da wata matsalar ne?" A'a, ta ce. Momi ce ta ce, "To gyara min gaban mirror ɗin nan." To Khadija ta ce ta fara abin da Momi ta sata. Momi ta haka ne domin ta sami damar zuwa wajen Humaid, saboda shi ɗin ma ya rame sosai. Bayan Momi ta fita ne Khadija ta ce, "Na shiga uku, tare da ban faɗa Momi komai ba, da wallahi za ta iya yin fushi da Humaid." Momi na zuwa falon ta samu Humaid na danne danne a waya, yana ganin Momi ya dago kai ya ce, "Barka da fitowa Momi na, da fatan kin fito lafiya." "Lafiya lau," Momi ta ce, "Allah ya albarka." Cike da kulawa ya ce, "Amin, Momi." Momi ce ta kai dubanta ga Humaid ta ce, "Amma dai kuma zaune ka kuna zaune kalau ko?" Cikin rawar baki ya ce, "Eh eh, lafiya lau, Momi." Murmushi ta yi sannan irin nasu na manya, "Ba kwa zaune lafiya, Humaid." A zabure Humaid ya kalli Momi ya ce, "Ita Khadijan ce ta gaya miki haka?" Ko ɗaya, Momi ta ce. Daga nan kuma duban Humaid ta yi a karo na biyu, saboda akwai abin da take karanta, cewa ta yi, "Kar ka manta yarinyar nan marainiya ce, ba mu baka ita don ka cutar da ita ba, kuma na fuskanci ko a lokacin auren ka yi farin ciki, amma me ta yi ma da za ku dinga cutar da rayuwarku?" Sun koyar da kai ya yi kana ya ce, "Ni kan Momi sai dai ki haƙuri da ni, don wallahi ba zan taɓa son Khadija ba, kuma wallahi ko me ya wanke ko me ba zan taɓa son ta ba." Zaro ido Momi ta yi haɗe da guntun hawaye ta ce, "Ni Humaid kake gaya wannan kalmar?" Ni ko kuka ne ya kubce wa Momi. Cikin ƙaraji ta ce, "Tunda ka zo duniya ba mu taɓa yin musu da kai ba, amma zuwa yanzu ne za ka ci za mu dinga musayar yawu da kai." Hakuri ya shiga bata, ganin bata kula shi ba yasa ya durƙusa kan gwiwar shi yana bata haƙuri. Ko kallon shi Momi ba ta yi ba, ta miƙe cike da matsanancin ɓacin rai ta ce, "Wallahi in har ka cuci Khadija, Allah ya isa tsakanina da kai." Cikin firgici ya ɗago kanshi da ya yi mai nauyi. Ya ce, "Ni Momi kike wa mugun baki? Na faɗa na ce kuma na fara faɗa. Ko za ka mare ni ne, inda yanzu ka isa yi wa kanka komai?" Momi ta ce cike da takaicin halin da take ciki. Komawa ta cikin bedroom ɗin ta samu Khadija ta zuba uban tagumi. Girgiza kai Momi ta yi, daga nan ta ce, "Ki tashi ki bi mijinki." Khadija ce ta dubi fuskar Momi ta ce, "Momi, me ya faru? Naga kamar kuka kika yi." Cikin sassanyen murya Momi ta ce, "Ba kuka ne ba. Kawai raina ne ya ɓaci." Addu'a Khadija ta yi wa Momi, daga nan ta ɗauko mayafinta ta fice. Ba ta samu kowa a falon ba, kan ya ba ta damar wucewa parking space. Da sauri jin ana ta kira kiran sallar magariba ya sa ta kwala wa direban da ya kawo ta kira. Jin shiru bai zo ba ya sa ta fara jin haushi, ta fara cewa, "Ko dai in karɓo key ɗin mota ta ne?" Komawa ta ta ce, "Momi, ba ni makullin motar da Daddy ya siya mu, wacce na baki ajiya."
Momi ta ce, "Ina mijin naki yayi?" Cewa ta yi, "Ya tafi, wallahi kuma direba ban gan shi ba." Ɗauko mota Momi ta yi, daga nan ta yi wa Momi sallama suka wuce, dama tuntuni an koya mata mota. Ganin motar a lulluɓe ya sa ta yayewa ta shige da bismillah ta fita daga cikin gidan ta hau titi. Tafiya take cike da kulawa har Allah ya kawo ta gida lafiya. Da saukar ta ne ta ga Humaid bai dawo ba, hamdala ta daga nan ta wuce kicin ta ɗebo kayan shayi ta shigo kwali, kasancewar ya fi ƙarfin abin cewar ta ta daina fita. Mancewa ta yi bata ɗauko abin kirki ba zuwa ta yi tana tunanin da gas da electric wanne za ta ɗauka. Kinkimo gas ta yi, tana cikin tafiya ne ta ji alamun dawowar Humaid. Cikin azama ta ruga da shi ɗaki tana nishi ta rufe ƙofar da ki. Yana shigowa da sallama a bakin shi ya doshi ƙofar ɗakin Khadija. Jin ta rufe ƙofar ne ya sa shi kwafa ya ce, "Wallahi tun da kika je kika haɗa ni da momi na, wallahi sai na miki jina-jina." Tana daga ɗaki tana yi mai kwalo. Haka ya gama sababin shi ya fice ɗakin shi. Bayan Khadija ta yi sallah ta ji wata fitinanniyar yunwa na mata sallama, miƙewa ta yi ta kunna gas, duba tukunyar da za ta ɗora ruwan zafi ta yi ba ta gani ba. Ta zaro ido tana salati ta ce, "Yanzu ni me zan ci, ɗanyen ƙwai ko kuma ɗanyen indomi ko kuma Lipton zan ci, babu madara babu siga, wayyo Allah na shiga uku ni Ladidi." Ta sa indomi a gaba ta yi ta farke ledar ɗaya tana ci tana shan ruwa, kasancewar lemu ya ƙare a ɗakinta. Bayan ta gama ci ne ta yi isha'i, daga nan ta yi gado, bayan ta yi addu'o'in da suka zame mata wajibi, ta kwanta ba don ta ƙoshi ba, asuba ta gari. Washe gari bayan ta yi sallah ta miƙe tana son fita tana jin tsoro. Shi gogon tun da ya dawo daga masallaci ya zauna a falo ya kunna TV. Kuma yau ne komawar shi gurin aiki, wato asibitin shi. Tun da dare ake ta yi mai waya akan ana son ganin shi. Shi burin shi bai wuce ya ga ya illata Khadija ba. Ita kuma Khadija ta ki fitowa saboda tsoron Humaid. Gajiya yayi da zama, duba agogon da ke ɗora tsintsiyar hannun shi yayi, ya ga ƙarfe 10:30. Bai fita ba, tura kan wannan shegiyar yarinyar. Yake tambayar kan shi, tsaki ya ja ya fice zuwa bedroom ɗin shi. Wanka yana fitowa ya ga 11 ta yi. Zaro ido ya kamar mai jin kashi, shiri yake cikin gaggawa kamar mai tashi sama. Da sauri ya waje gurin motar shi ya tayar ya miƙi hanyar fita. Tana jin fitar shi ta fito da gudu ta yi ɗakin shi ganin kayayyakin da ya siyo. Ta zaro ido ta ce, "Shi yasa ko ya nemi abubuwan da na ɗebo tab, ai kuwa sai na kwashe waɗannan." Fara fitowa ta yi tana haki ta kwashe kayan abinci duka har da su na katan ɗin Maltina da na madara da kuma kwai duka ta kwashe. Tana dawowa daga wani kayan ganin jikin kwali an rubuta Golden. Ai kuwa ta loda ta kai ɗaki. A ranta kuwa tana cewa, "Shikenan na huta da kirki, ko lemon kwalba ma ya ishe ni." Kicin ta je ta ɗauko tukunya da wuƙa da kuma man gyaɗa da kayan miya ta dawo ɗaki ta saki. Misalin ƙarfe 5 na yamma ya dawo a gajiye ya shige toilet ya watsa ruwa, yana fitowa kwai ya ji yana sha'awar sha sai Golden beer. Zuwa inda ya ajiye kayayyakin ya yi, ganin bai ga komai ba ya sa shi zaro ido. Cikin ƙunar rai ya ce, "Wato wannan tsinanniyar bacin zina har shan giya take, domin na aje kwalayen giya ta zo ta jiɗe, ita kuwa lokacin da ta jida ba ta san ma miye ba, zata take lemuka ne." Zama ya bakin gado ya dinga girgiza kafa yana bala'i. A rayuwa baya son a ɗauki abin shi ba tambaye shi ba. Cikin masifa ya fice daga ɗakin nasa yana zage-zage kuma ya ƙudurta a ran shi ko ƙofar za ta ɓalle sai yau sai ya ci uban Ladidi. Yana zuwa ya ji kamar kullum ƙofar a rufe take, da ki duka ƙofar. Dukan ƙofar yake kamar mahaukaci amma ta ki buɗewa. Ita kuwa tana tsoron kar fa ya ɓalla ƙofa nan ya zo ya kusa kashe ta, don yau kamar ya sha ya bugu. Shigewa cikin durowa ta yi tana ta zaro ido, kasancewar akwai gurin sa sakata ta ciki kuma tana da zurfi, ba lallai mutum ya buɗe ta da garaje ba. Cikin ƙarfi ya yi wa ƙofar wani mugun bugu da wanda sai da ya sa ta buɗe. Yana mai da numfashi kasancewar ƙofar ba ta rago ba ce. Kusa kai ya cikin ɗakin yana haki yana cewa, "Ina kike don ubanki, yau sai na karya ki." Dube-dube yake yi amma ina bai ganta ba. Buɗe toilet ya yi, nan ma ba ta nan. Rike ƙugu ya yi kamar mace yana son ya ga ta inda za ta ɓullo amma ina.
Ko alamunta bai gani ba. Wata muguwar tsawa ya daka Khadija da ke cikin kaya sai da ta firgita, amma da yake ta san ta yi laifi ko ƙoƙarin guduwa ba ta yi ba. Ficewa ya da gudu ya je ya ɗauko wani key a ɗakin shi, ya zo ya kulle ƙofar a tunanin shi ta fice ne yawo. Yana fita ta fito daga maɓoyarta sai gumi take. Sharewa ta yi kawai zuwa wajen kwalayen da ta ɗebo ta yi. Ganin gwandun biya dama ta sa biya firiji. Ta buɗe ta karanta ko karantawa ba ta yi ba, ta hau shan jin zaƙi ya sa ta lumshe ido. Tana gama sha ta wurgar da gwangwanin. Jiri ta fara gani wata zabura ta yi ta fara maganganu tana cewa wai na ga kamar duniyar ta ƙara haske, tab na ga ta kaina yau kuma. Gashi 10 na dare amma ba sai an kunna fitila ba. Ta fara layi tana surutai, yatsa ta yi ta ce lemo mai daɗi kamar na sha zuma. Kai firij zo nan ka buɗe in ƙara. Ganin dai firij ɗin ba shi da niyyar zuwa ta dage sai kiran shi take. Ta sake miƙewa tana layi ta buɗe. Za ta ɗauka ta faɗi ƙasa tana cewa to wani mugu ne kuma yake ƙoƙarin ganin bayana can kuma ta sa dariya ta ce ni wallahi na gaji da wannan duniyar ku zo ku kai ni duniyar ku kawai. Haka take ta layi tana ta sumbato domin ta bugu kuma ƙaramin kai ne da ita. Jin alamun buɗe ƙofa ya sa ta zubawa da gudu. Yana buɗe ƙofar ya ɗan matsa yana so ya kamo ta. Har kuwa ta fice da gudu ta kicin ta sa sakata lokacin ta fara dawowa hayyacinta. Bai bi ta kan ɗakin nata ba bare ya ga abin da ta sha. Hannu ya buga a bango yana cewa ko kuma aljanun ƙauyen sun shafe ta ne shi yasa take ɓacewa. Can kuma ya miƙe ɗakin shi jin ana kiran sallar magariba. Bayan ya yi alwala ne ya kulle gidan ta baya ya wuce masallacin. Khadija na cin fitar shi ta ja jiki tana tafiya tana layi. Ganin gwangwanin madara ya sa ta buɗewa. Sai da ta shanye ta tas tukunna ta kuma kanta a wajen sai bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Jin wani sanyi mai kama da ruwan kankara ya tashe ta daga baccin da take yi. Duka ta ji ta ko ta ina ta rasa waye mai dukan nata. Ihu take yi iya ƙarfinta amma ina babu halin tashi. Buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi ta yi ganin Humaid a tsaye kamar wani soja ya sa ta cewa ko Allah ya isar mun mugu kawai. Rike bakin yayi ya cire bel ɗin wandon shi yana dukanta ta ko'ina. Ganin babu mai cetonta ya sa ta juye-juye tana neman abin da za ta buga mai. Ganin babu komai ya sa ta daidaita saitin wandon shi ta murɗe gaban shi ta zura da gudu. Wani wahalallen ƙara ya sa mai wuyar fassarawa ya rasa me yake ji jiya kan shi yana juyawa riƙe da marar shi ya faɗi ƙasa sumamme abun. Khadija kuwa kicin ta nufa ta fere doya ta wanke ta dafa ta daga nan ta soya da mai. Tana yi tana cewa kafin ya tashi na ci na ƙoshi mugu kawai. Tana gamawa ta soya miyar kwai kasancewar akwai kayan miya bata sha wuya ba. Sai da ta ci ta ƙoshi da ƙyar take iya tafiya da ruwan roba a hannunta ta ƙarasa ɗakin. Ganin shi kwance ya riƙe gurin da ta murɗe. Kumfar yawu na zuba a bakin shi yasa ta ruga a ɗakin shi da gudu cikin tashin hankali. Wayar shi ta gani a kan gado duba nan ba ta yi ganin Dr. Umar ya sa ta danna kira. Ringin da ya ɗauka a zaton shi Humaid ne jin muryar mace ya sa shi cewa madam barka dai. Cikin firgici Khadija ta ce Umar dan Allah ka zo ka duba Humaid dan Allah ka yi sauri. Ko motsi baya yi a tsorace Umar ya ce kar ki damu ga nan zuwa. To ta ce kawai domin hankalinta ya fi na ɓarawo ma tashi a daidai lokacin. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye littafin da Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ko nake muku fatan alkhairi. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bisalam.